Wani sabon rikici ya ɓarke a Kannywood tsakanin jarumi Adam A. Zango da jaruma Umma Shehu. A safiyar yau, Adam A. Zango ya yi postin wani sabon bidiyonsa wanda yake wasa a jihar Kano, inda yake cewa mutane duk wani shege da wata shegiya a masana'antar nan ku ne gatansa.
Ku bane. Kowane shege da shegiya a masana'antar mu ku ne gatansa.
Wannan kalami ya harzuƙa mutane da dama a masana'antar, inda ake ganin cewa Adam A. Zango bai kamata ya yi wannan kalma ba. Har wasu magoya bayansa suke tunani ko dan ya ce kwanakin baya ya fita daga masana'antar Kannywood ne ya sa ya yi wannan zagin. Amma jaruma Umma Shehu ta kasa jurewa, inda ta fito ta yi postin wannan bidiyo a shafinta tare da dogon rubutu da mayar da martani.
Ku bane. Kowane shege da shegiya a masana'antar mu ku ne gatansa. Don haka duk inda kuke za mu zo kuma za mu gaishe ku. Ka gaida mai gaishe ka ko da ba zai amsa ba, in ji Bahaushe. Don haka Allah ya muku albarka. Duk da na shigo tafin na ji kaɗan, amma don Allah ku tafa wa kanku da kanku. To kun gani, saboda ku ne wanda ya kamata a tafa wa, ba ni ba. Gani na shigo gidan nan kuma na ga masoya hankali.
Umma Shehu ta ce kowane shege da shegiya ku ne gatansa, amma ina so ka sani Annabi ne ya faɗa, ya ce kyakkyawar kalma sadaka ce. Ina so Adam A. Zango ya sani ni ba shegiya ba ce, da ubana kuma 'yar sunna ce ni. Don haka ka cire ni a cikin shegu. Duk 'ya ta halak tana kishin iyayenta. Idan baki ya san abin da zai faɗa, bai san me za a mayar masa ba. Shi zagi mutum ne yake ba da daman a zage shi, amma ni na kare mutuncin kaina, na fi ƙarfin zagi a wajenka.
Ah, bari in sha wiwi na in koma gefe in yi shiru.